Tantiran zamani, kashi na 40. Rahama ta kama hannunsa suka zauna gefen gado. Cikin sanyi da shagwaɓa ta ce da shi, "Sha kallo na, gaskiya na gode da ka sa ni a cikin wannan gidan. Allah ya ƙara buɗe ka fi haka a kowane yanayi. Gaskiya ban san da me zan saka maka ba wajen nuna ƙaunar da kake a gare ni." Ya sakar mata kiss da cewa, "Kawai ki ci gaba da suna, ki zama mai yi wa so hidima akan soyayyata. Sannan ki yi ƙoƙarin jan ƙaunata a ranki tafi kusanci da komai a rayuwarki. Wato matata, ina miki wani irin so wanda duk abin da zan miki ba zan ji komai ba. Fata na ki daure ki ta bani yara masu kamata da kuma kamar ki." Rahama ta shige jikinsa da cewa, "Insha Allah my dear, zan yi komai da ka ce da ni." Ya ce, "Madalla my baby, ina yaro na, yayi bacci ne?" Ta ce, "Eh, amma cikin dare zai tashi, ka ji irin kukan da yake mana." Abdul ya zaro ido ya ce, "Please bar min wannan fatan, insha Allah ba zai tashi ba sai asuba ta yi." Ta ce, "Za mu gani, yanzu dai tashi mu je mu ci abinci, don ni ma ban ci komai ba, kai nake jira." Ya ce, "Okay, tashi mu je, ni da kaina zan ciyar da ke." Haka suka jero abin gwanin ban sha'awa. Aiko tana ciyar da shi yana ba ta abincin tana bashi. Da suka je kwanciya kuwa rikicewar Abdul ɗin sai da ta yi yawa. Ita dai Rahama godiya ga Allah kawai take yi. Amir ya canza wa Ummakati komai na gidan nata. Da ya zo yana kama kaman gaya mata auren nasa. Katse shi ta yi da cewa, "Aure za ka yi Amir? Kishiya kake son yi min? Da me na rage ka da shi?" Amir ya rintsa ido ya buɗe ya ce, "Wallahi ba abin da kika rage ni da shi. Haka kawai na ji a raina idan ban auri Hajara ba to mutuwa zan yi. Don Allah matata ki yi min kyakkyawar fahimta. Ba na son na fuskanci tashin hankali daga gare ki." Ummakati ta ce, "Yanzu dai yaushe ne bikin?" Ya ce, "Yau saura kwana 6." Ya sa hannu cikin aljihu ya fito da wasu kuɗaɗe ya ce, "Ga kuɗi nan na danniyar ƙirji. Don Allah don Annabi ki kwantar da hankalinki. Ba zan taɓa canja miki ba daga yadda kika sani." Murmushi Ummakati ta yi tare da karɓar kuɗin. Kana ta ce, "Allah ya ba mu zaman lafiya, amma ina da sharaɗi guda ɗaya. Wata 6 zan yi da amaryar taka ka raba mana gida. Kai ka sani ina da kishi matuƙa, kuma dama an baka damar raba wa matanka gida idan har kana da hali, musamman idan suka ƙi zaman lafiya." Amir ya ce, "Ba ki da matsala da wannan." Aiko kwana 6 na yi aka ɗaura wa Amir aure da Hajarar. Hajara makirar yarinya ce, akan cikar burinta za ta iya yin komai. Budurwar Amir ce a da suna lalatarsa a wancan lokacin. Amir yana jin daɗin harka da ita, yarinyar ta yi mai sosai ta ko'ina. Wata rana ya fito zai je ofis, kwatsam suka haɗu da juna. Bayan sun gaisa ya wucewarsa, ita ma haka. Tun daga wannan lokacin Hajara ta ce ba ta da mijin aure sai Amir. Haka ta dinga bin malamai wai don ta zama matarsa. Aiko ta samu sa'a don mutanen nata suna fara aiki kan Amir ɗin. Ya ji a duniya ba wacce yake so da ƙauna kamar ta. Dama lokacin Ummakati tana Jos ta je wankan gida, shi kenan Amir ya fara zagayawa wajen Hajara. A haka a haka ta dinga jan sa a jiki sosai tana mishi girki, har gidansa take biyo shi tunda Ummakati ba ta nan. Illa sosai Hajara ta mazuciyar Amir lokacin da Ummakati ta je wankan gida. Haka soyayya ta yi ƙarfi tsakaninsa har ya furta mata zai aure ta. Gashi yanzu ta zama matarsa. Su Rahama ana tare da Ummakati ana bata baki. Sosai Rahama ta yi nasarar danna kishin Ummakati a wannan ranar. Dare na yi aka kawo amarya sashinta. Can dangin Hajarar suka kawo wa Ummakati ita wai amana. Ummakati ta kalle su ta ce, "Yanzu tsakaninku da Allah ba ku ji kunyar kawo min wannan ƙatotuwar budurwar ba, ku ce wai kun bani amanar ta?" Ɗaya daga cikin dangin Hajarar ta ce, "Ke kuwa baiwar Allah, me idan mun baki amanar ta? Muka ga dai ai haka ake yi." Ummakati ta ce, "A'a wallahi, yanzu kai ya waye, ba a karɓar amanar kishiya. Na san wani hali ‘yarku take da shi, haka kawai ku danƙa min amanar ta, duk abin da ta aikata ya zama alhaki a kaina. A'a wallahi ba zai yiwu ba, ku dai je ku kai ‘yarku sashinta. Allah ya ba mu zaman lafiya, amana ce dai ba zan karɓa ba. Don amana wata kaya ce ake haɗa mutum da ita, bare kuma ta kishiya." Nan take jikinsu ya sanyi. Rahama ta harari Ummakati, ta ce da su Allah ya ba su zaman lafiya, don zaman lafiyan ake nema. Jin abin da Rahaman ta ce suka ce amin, tare da tashi suka koma sashin Hajaran. Rahama ta kallo Ummakati ta ce, "Amma ke banza ce wallahi, kin kwafsa, yanzu ba sai su fara tunanin ke muguwa ba ce, akwai abin da kike aikatawa shi yasa kika ƙi karɓar amanar ta."
Ummakati ta ce, "Ai sai dai su ce hakan, amma ba zan karɓi amanar kishiya ba. Ki kalle ta ƙatotuwa da ita, a ce an bani amanar ta, su je can da amanar su." Rahama ta yi shiru, yanzu ta fahimci Ummakatin. Gaskiya amana kowace iri ce kaya ce, bare kuma ta kishiya. Haka Abdul da Amir suka zo. Abdul dai bai shiga gidan ba, dan ya gaya wa Amir shi dai ba zai shiga kai ma amarya kaza da hannunsa ba, dan shi da gaske ji baya son Hajara, ya fi son Ummakati. Da ma dai wata ya aura to zai iya kai mata kazar. Murmushi Amir ya yi kawai, dan dama ya san Hajara da Abdul ba sa jituwa. Abdul ya kira Rahama a waya ya ce ta fito su tafi, ta ce ba zai shigo ba, ya ce mata eh. Haka ta ƙara rarrashin Ummakati ta ɗauki yaronta, ta fice tana wa Amir sai da safe, shi ma bin bayan ta ya don ya kulle gidan, amma yana dawowa Ummakati ta ƙi buɗe ƙofa, ya yi ƙwanƙwasawar duniyar na amma ta ƙi buɗe mishi. Tana jin sai sashin amaryar nan kuka ya ƙwace mata, kamar ba ita ce mai cika bakin Amir ba zai mata kishiya ba, amma yau gashi ya mata, kuma zai kwanta a ɗakin ta yi mata abin da yake mata. Nan Makatin ta ƙara rushewa da kuka, mami ‘yarta na taya ta, daga ƙarshe da ta ga kukan ba shine mafita ba, sai kawai ta shiga bathroom ta yi wanka ta ma ‘yarta, sannan suka bi lafiyar gado zuciyarta cike da tunani. Abdul ko kallon Rahama yana tuƙin motar sai ya ce, "Na ga jikinki duk yayi sanyi, wani abu ne?" Ita ma kallon shi ta ce, "Wallahi my dear, Umakati ta tsaya min a rai, tana da kishi sosai. Ina tunanin anya za ta iya abin da ya dace kuwa?" Abdul ya taɓa baki ya ce, "Idan ta ji babu daɗi za ta iya, tunda ke kika iya ai kowa ma za ta iya. Dama ina son neman wata alfarma a gare ki. Yau na ga wata baby wajen ɗauko Hajarar da muka yi. Don Allah my dear, ki bar ni na ƙara aure don bebin ta yi min over. Amma fa ba za ta kai ki kyau da tsari ba, sai dai kin san an ce zuciya da abin da take so." Rahama ta galla mai hararar da ba wasa a cikinta, kana ta ce, "Zan fa iya ƙona ku kai da ita." Ya ce, "To idan kika ƙona miki yi rayuwa da wa?" Ta ce, "Ai na haifi mai kama da kai, sannan Anti Zainab ta bani mai kama da kai, kawai sai na rayu da yarana." Abdul ya murmushi ya ce, "Maganar gaskiya a yanzu ba ni da ra'ayin zama da mata biyu, amma idan kika saki layi daga sabon da kika yi min da komai naki, ba makawa za ki ganki da kishiya kwatsam." Rahama ta ɗanyi murmushin yaƙe ta ce, "Ni fa bana tsoron kishiya, matar da ma take tsoron kishiya ni haushinta nake ji. Na baka umarni ka je ka yo min kishiya, ina dai zuciyar taka guda ɗaya ce, haka ma ruhinka shi ma guda ɗaya ne, don haka mu zuba ni da amaryar taka idan ka yi mu gani. Ni da ita wace ce za ta mallake abubuwan nan biyu, wato zuciyar da ruhin naka?" Abdul ya ƙara yin murmushi ya ce, "Habawa yarinya, wato don kin ga kin mallake zuciyar tawa da ruhin, shine ya baki damar cika baki ko?" Ta ce eh. Ya ce, "Zan gyara tunaninki, dan sai dai kawai ki ji an ce an ɗaura min aure da wata." Ta ce, "Ni kuma na yi maka alƙawarin ba zan yi maka bore ba, amma kai da kanka za ka san da bambanci har ka fara kawo min ƙorafin amaryar taka, daga ƙarshe ka ƙara sanin darajata." Daidai nan ya fakin ɗin motarsa a ƙofar gidan nasu, sai ko wayarsa ta fara ringin. Suka kalli wayar shi da Rahama, babu suna. Yana ɗaga wayar ya ji muryar wata budurwa tana cewa, "Suna na Bilkisu, na ganka wajen ɗaukar amaryar Hajara, don Allah ina so ka zama abokina." Abdul ya kalli Rahama yana cewa, "Ban ji me kika ce ba." Ya faɗi hakan tare da karawa Rahama wayar tashi a kunnen nata. Nan ko budurwar mai suna Bilkisu ta ƙara maimaita kalaman nata. Gaban Rahama ya tsinke ya faɗi. Nan take tashin hankali ya bayyana akan fuskar ta ƙarara. Cikin sanyin jiki ta ce da ita, "To ki yi haƙuri, mijina baya abota da mata, da fatan kin fahimta." Bilkisu na jin muryar Rahama jikinta ya sanyi, haka kunya ta kama ta. Abdul ya mai da wayar tasa a kunnensa ya ce, "Ki yi haƙuri Bilkisu, bana abota da mata, don ƙawata ɗaya ce kuma ita ce matata." Bilkisu na jin hakan ta kashe wayar. Daidai nan Rahama ta fita daga cikin motar. Abdul ya murmushi yana kiranta amma ta ƙi kula shi. A can bedroom ya cin mata tana kwantar da Abba, fuskar nan ta yi kicin kicin da ita. Ya ce, "Aha, mara jin tsoron kishiya ita ce take fushi da mijin nata haka, don kawai budurwa ta kira su ta ce tana son abota da shi." Rahama ta kalle shi da saurin ɗauke fushin da ke kan fuskar tata. Za ta yi magana ya yi saurin katse ta wajen ci gaba da cewa, "Kar ki yi ƙoƙarin ɓoyewa, na fahimci komai, ni na san har ƙarshen rayuwarki ba za ki taɓa iya ɓoye kishin ki a kaina ba, ko da za ki yi hakan na ɗan wani lokaci ne." Ya kai ƙarshen zancen nasa da jawo ta jikinsa ya ci gaba da cewa, "A ra'ayin kaina dai ba zan yi miki kishiya ba my baby, dan ba kya yin kyau da ita.
Don haka a sakar min fuskar na ji daɗi. Allah fushinki yana damun zuciyata. Ƙara rungume shi Rahama ta ce, na bar cika baki mai diya, a yanzu na gane ko da ba na jin tsoron kishiya, kishin ka wata halitta ce a cikin jikina. Ya ɗan ƙara matse ta a jikinsa kamar ana son ƙwace mishi ita, tare da cewa a cikin zuciyarsa soyayya tana da daɗi. A ɓangaren Amir da amaryarsa kuwa, ya san wannan kam dama hanyar a buɗe take. Ya dai ji daɗin amaryar tasa, amma Ummakati kan karce a gunsa. Hakan ya sa asuba na yi ya ƙara yin sashin Ummakatin. Bugun ƙofar tasa ce ta tashe ta. Haka ta ja tsaki ta tashi ta je ta buɗe ƙofar. Yana ganin ta ya rungume ta yana gaya mata kalamai masu daɗi, wai ya yi missing ɗinta. Ita dai shiru ta mai, a haka dai ya bar ta ya je masallaci. Ita ko ta shiga tunanin gaskiya mijin nata na son ta, don ta hango ƙaunarta a ƙwayar idanunsa yanzu. Ta shiga bathroom ta yi alwala ta fito, kana ta yi sallah. Sosai fa Ummakati ta danna zuciyarta. Ta dinga musu breakfast har na tsawon kwana 7. A haka ta gane Amir ɗin baya wani ji da amaryar tasa, don ko irin wannan ɗokin na amarya baya nunawa. Hajara ko tsaf ta fahimci Amir yana ƙaunar Ummakatin sosai. Nan ko ta yi alƙawarin sai ta datsa wannan ƙaunar da yake nuna mata. Hankalin Ummakati ya ɗan kwanta ganin Hajara ba wata kishiyar da za a yi kishi da ita ba ce. Don Ummakatin ta fi Hajaran kyau da tsari na halitta, bata san abin ba a nan yake ba. A lura irin ta Hajara ta gane Ummakatin ba ta da tsafta sosai, irin dai kadaran kada handin nan. Sannan bata cika bawa Amir ɗin kulawa sosai ba. Irin ta mai da kanta baiwa gare su san ba ta hakan. Da yake girkin nasa haɗe yake, hakan ya sa Hajara ta gane Ummakatin bata wani iya girki sosai ba. Hajara da ta gane ta lura da irin waɗannan abubuwan, sai ta mai da kanta mai tsafta fiye da Ummakatin. Dama ta ɗan iya girki ta fi Ummakatin, sai ta ƙara lura sosai wajen son ta ga tafi yanda take yi. Daga ƙarshe sai da ta mai da Amir kamar wani sarki, kan ya ce yi kaza har Hajara ta yi. Ko kaɗan ba za ka taɓa haɗa biyayyar da Hajara take wa Amir da wacce Ummakati take masa ba. A yanzu Hajara ta shagwaɓa Amir sosai da salanta. Duk ran girkin ta sai Amir ya zage ya ci abinci son ransa. Ranar girkin Ummakati kuma sai ka ga ya ci kaɗan. Ya yarda yanzu ya san daɗin abinci. Ashe a baya kawai yana iya cin abincin Ummakatin ne, don ba yanda ya iya. Haka duk ran girkin Hajaran sai ya dawo gida da wuri, kuma baya fita ofis da wuri. Alama dai ta nuna ma Ummakati Amir yana yin Hajara sosai. Kuma idan tafiya ta tafiya a hakan za ta zama banza a gidan, tunda ta mishi magana ita ma akan ya dinga dawo mata gida akan lokaci, amma kuma bai daina ba. Sannan ta yi mai magana kan ita ma ya dinga cin abincin nata da yawa, kamar yadda yake cin na Hajara, amma bai ji ta ba. Dan yanda ya saba ci kaɗan ɗin haka ya ci gaba da ci. A yanzu jin daɗin Amir ɗaya ne wanda yake samu a gun Ummakati, shine ta fi Hajara ƙwarewa a harkar kwanciya, sannan ta fi Hajara sweet san babu haɗi. Wannan yasa yake daurewa yake ba wa kowace haƙƙinta cikinsu. Ya sani dai dole hankalinsa ya fi karkata gun Hajara a yanzu, tunda ya gane ta fi Ummakati iya girki da kuma tsafta. Amma har a zuciyarsa shi dai ya fi ƙaunar Ummakati akan Hajaran, dan yana ganin Hajara a matsayin watsatsiyar mace, tunda a harkar bariki suka haɗu. Haka kawai ya ji Ummakatin ta fi kwanta masa a rai fiye da Hajaran. Amma duk da haka shi dai ba zai iya da zuciyar tasa ba. Ya san dole ta fi karkata gun wacce take kyautata masa a cikinsu. Yanzu ya gane abubuwa da dama, ya gane wani abun baka gane sa sai kana da mata biyu. Banda haka shi har a zuciyarsa bai taɓa ganin ƙazantar Ummakati ba, sai yanzu da ya ga tsaftar Hajara. Sannan bai taɓa lura da Ummakatin ba ta iya girki ba. Ya yarda mata biyu suna da amfani a gun ɗa namiji sosai. Duk da wannan hankalin Hajara ya ƙi kwanciya, ita fa burinta ta zama sarauniya a gidan, ta zama ita ce mai faɗa a ji a gidan. San ba ta jin daɗin ganin ƙaunar da Amir yake nuna wa Ummakati, ta fi so ta ga ya tsane ta, ita kuma ya ɗaukaka darajar ta fiye da Ummakatin. Tana so ta ga yana kyarar Ummakatin kamar karya, sannan ya daina ƙaunar 'yar tata. San ba ta jin daɗin yadda yake ba wa kowa haƙƙinta a cikinsu. Burinta kawai ya dinga ji da ita ta zama tauraruwarsa.